Ya ƴan uwa, wayannan ganganko da aka samu a yau suka taru akan rushe sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na farkon su sune masu da'awar Qur'ani zalla. Su wayannan masu da'awar Qur'ani zalla cewa suka yi ma kacokan na hadisin Annabi ko guda ɗaya ba su yarda da shi ba, ba su aminta da hadisin manzon Allah ko ƙwara ɗaya ba. A yau da safe nake ganin haɗuwar bidiyon shi mai wannan da'awar da wanda kuma wai ya haɗu da ya yarda daga ɗan Tijjaniya ne, malami ne, shehi ne guda, kuma ɗan wani babban shehi a cikin shehunan Tijjaniya sun haɗu. Sai ne yana cewa ma dama dai muna son Annabi sallallahu alaihi, yana son Annabi, ba zai taɓa mana Annabi ba, to muna tare da shi, mun yadda da shi, ya riƙe aƙidarsa mu riƙe tamu. Ta yaya za ka yi haɗaka da mutumin da ya ce duk wata magana da Annabi ya faɗa in dai ba Ƙur'ani ba bai yarda ba? Shi bai yana gaya ma annabin ma bai yarda ya ce ƙala ba. Kai kuma a cikin durowar gidanka ga Bukhari, ga Muslim, ga Turmuzi, amma an yadda dai a haɗa kai dan a yaƙe mu, mu da muka ce mun yadda da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa fahimtar manzon Allah da sahabban manzon Allah. Daka yanzu mu ne maƙiya. Wancan wanda ya ce bai yadda da hadisi ko ɗaya ba, yanzu a gurinsu shine masoyi. Wasu ɓangaren Tijjaniya da wasu ɓangaren 'yan Kadiriya da wani ɓangare daga cikin Shi'a suka yi dandazo suka haɗu don su yaƙi sunnar manzon Allah da masu da'awar yaɗa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Takalabu wa tahalafu, suka haɗu suka dunkule cewa sai sun bishe hasken sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ƴan uwa, wannan wani irin haɗuwa ne? Wannan wace iriyar alaƙa ce da ake jin cewa wai ita ce za ta bushe hasken sunnar Allah, sunnar wahayi, sunnar zantuttukan Annabi Muhammad ingantattu? Subhanallah, lalle ɗan adam da karambani yake, lalle ɗan adam da wauta da jahilci yake. Lalle wannan sun ɗauko dala babu gammo, ba dala ba, sun ɗauka har da goron dutse ma ba tare da sun nemi gamman ɗauka ba. Haɗuwa don rushe sunnan manzon Allah aiki ne da har abada, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ɗan adam ɗin da zai iya shi. Dole ku haƙura, ku ƙyale sunna ta ci gaba da cin kasuwa, ta yaɗu, ta yi yaɗo, ta kai inda ba kwa so. Ɗaya daga cikin baƙin cikin da zai kashe ku shine duk masu wannan da'awar yanzu a gidajensu akwai ahalus sunna wanda bai yadda da sufancin ƙarya, bai yadda da da'awar kowa Allah bane. Suna nan suna yawo a cikinku, suna kallon ku a mazaunin mutum ɓatattu masu wauta. Allah ya kare mu ya tsare mu. Ya ƴan uwa, ba a iya yin nasara akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunna addini ce, sunna musulunci ce. Allah tabaraka wa ta'ala ya riga ya zartar da haka, ya yi alkawarin haka, ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu. Allah ce ni zan taimaki ‘yan aike na, manzanninsa kenan, wallazina amanu, da wanda suka yi imani, fil hayatid duniya, a rayuwar duniya, wa yawma yaqumul ashhad, da ranar da za a tsaya dan shaida ko ba da shaida. Allah ce ni ne zan taimake su. Ya ƴan uwa, shi fa son zuciya tafarki ne guda ɗaya. Din me shi kuma yana ganin ɗan uwansa ma mai son zuciya da yake wani ɓangare abokanan juna ne, suna da alliance. Saboda me? Kamar yadda aka ce kafirci tafarkinsu duka ɗaya ne, haka ne duk ɗan bid'a kawai ɗan bid'a ne, halakakke ne, taɓaɓɓe ne. Tarihin ɗan adam ya nuna haka suke ruɗar kansu su haɗu su yi maja don saɓan Allah tabaraka wa ta'ala, don su yaƙi sunnar Annabi Muhammad, don su yaƙi sunnar manzanni tun a baya, su toshe mutane hanyar da za su sadu da addini na gaskiya ta hanyar yin kaidi da makirci dare da rana, safiya da yamma, suna yaɗa fasadi, suna yaɗa aƙida ta bata, suna shelanta da yaɗa da tartsatsin kai alfasha duk inda loko da saƙon da ya dace. Ya ƴan uwa, mujrimi wanda ake cewa mujrimi shine mutumin da yake ganin cewa sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba za ta tsaya da kafarta ba. Wannan ya cika cikakken mujrimi, mai zaton cewa haɗuwarsu ita ce za ta tafitar da hasken sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da daranta da yininta haskenta ɗaya ne. Wallahi tallahi ya yaudari kansa, ya yi ƙarya.
La yazigu anha illa halik. Babu wanda zai bar sunnar Manzon Allah sai halakakki. Ba wanda zai karkace ya bar sunnar Annabi ya ga ta yi masa wahalar bi sai wanda yake wahalalle, taɓaɓɓe, halakakki. Allah ya kare mai tsare mu. Ahalaka Allahu man bi halakihi tarfa'u rayata sunna. Allah, muna roƙonka ka halaka wanda halakarsa za ta dawo ɗaukakar sunna. Allah, ka gaggauta halaka shi don sunnan manzon Allah ta ɗaukaka. Ya ƴan uwa, haɗuwar ƴan bidi'a don su yaƙi sunnan manzon Allah wanda ake yi yanzu, gaurayuwarsu guri ɗaya, cakuɗanyarsu a yanzu, wallahi karmami ne da yayi na banza da kumfar wofi. Domin haɗuwar mutum don yaƙar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam daidai yake da kace da samuwarsa da rashin samuwarsu duk ɗaya ne, don babu abin da zai canja wajen haɓakar sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar yadda Allah ya yi alkawari wa mushrikai da kafirai, ya ce za su rushe, haka ne duk waɗanda suka haɗu don rushe sunna Annabi, wallahi haka za su taɓe su rushe. Sai na ji suna gani kuma sunnar tana ci gaba da yaɗuwa. Sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur, bal as-sa'atu maw'iduhum was-sa'atu adha wa amar. Ya ƴan uwa, ka'ida daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sunna ta Allah madaukakin sarki, annal haqqa, ita gaskiya, ya alu wa la yu'la alaihi. Gaskiya kullum ita ce take nasara, ita ke ɗaukaka, ita take miƙewa, babu wanda ya isa gaskiya ta bi shi, sai dai shi ibi gaskiya idace ya rabauta. Duk wanda ya karkace wa gaskiya shi ke halaka, shi ke taɓewa. Wa annan nusrata lidinillah, nasara kuma tana takaita ne zuwa ga wannan addinin na Allah, wali atba'i dinillah, da waɗanda suka bi addinin Allah na gaskiya. Allah ya ce kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Allah ya ce na rubuta wa kaina, na wajabta wa kaina nasara ta wace, in ji Allah, da kuma ‘yan aike na annabawansa kenan. Inna Allaha qawiyyun aziz. Allah ya ce ni mai ƙarfi ne. Subhanallah, wane ne ya isa ya ja da ƙarfin Allah? Aziz, Allah ya ce ni buwaye ne, gara garabadau. Wane ne ya isa ya gagara Allah? Allah zai gagare ku ‘yan bid'a. Allah ya fi ƙarfin ku, dandazan batattu. Wallahi ba za ku iya yin nasara da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ya ce wallahu ghalibun ala amrihi. Allah ne yake da rinjaye a cikin dukkanin al'amarinsa. Annabi Yusuf bawa ne, sai gashi ya zama sarki, dan Allah nuna maka rinjayensa. Sanya shi aka yi a rijiya da ma'anar ya mutu ko a sace shi ya wulaƙanta, ya zama bawa ya kaskanta. Sai ga Annabi Yusuf shine yake kula da duniya, shine minista, shine maɗaukaki. ‘Yan uwansa kuma suka dawo a almajirai, almajiran da ba su kai fascansa kima a idan al'umma ba. Dan Allah nuna maka shi yake da rinjaye akan al'amarinsa. Da haka masu ganin ahli sunna ba su kai komai ba, wa suke da shi a ƙasa? Su ‘yan kaɗan ne, katin ƙuri'ar su nawa yake? Kun yi wa Allah shishigi. Wallahu ghalibun ala amrihi. Allah ne da ke yake da rinjaye a cikin gudanar da al'amari da zartar da al'amari da sanya al'amari yadda yake so. Walakin na aktharan nasi la ya'lamun. Sai dai da yawa daga cikin mutane ba su san wannan aikin Allah ba ne, ba aikin malaman sunna ba ne. Su dai kawai suna karantar da sunnar, amma da nasara da rinjayen daga wajen ubangijinsu yake zuwa. Ba aikin su Dr. Sani ba ne lallai sai ka fahimta. Allah ne yake yin gamdakatar ɗin a fahimta. Duk manya-manyan malamanmu da ake gani, ake yaƙa, ake musu kallon raini, wallahi ba su ba ne nasarar, shi addinin ne ke ɗauke da nasarar. Ita gaskiyar ita ce ta ƙunshi sai an yi nasara ga wanda ya riƙe ta. Yaron da ke gidanka in ya riko da gaskiya tare da kai ka haife shi, sai ya zama shi zai ɗaukaka a kanka, saboda ita sunna ɗin, ita gaskiyar ita ke da rinjaye, ba shi yaron da yake ake ganin sa shi yaro ne kankani ba. Ma'ana ba ma'ana ce ta minority ba, ba wai cewa mu 'yan kaɗan ba ne, tare da dama da awon ma ƙarya ce wai a ce ahlus sunna minority ne. Ta yaya ahlus sunna zai zama minority? Kowa ya ja gefe ya gani a ga ahlus sunna ɗin yanzu nawa suke. A je a duba majalisul ilm, a je a duba guraren ba da ilimi, a gani ahlus sunna ɗin yaya ne. Ku je ku yi kiyasi, ku kalli adadin masallatan da ahlus sunna suke da shi, da mabiyansu, da masu sauraron su, da masu halartar ibadojinsu, wurin ibadojinsu, ku gani. Yaushe za a yi ma maganar wannan cewa wai ahlus sunna minority ne? Wannan ƙaryar banza ce.
To mu kaddara ma mu minority ne. Galibi Allah ya fi ba wannan minority din ma nasara. Wa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratun me bi iznillah. Rundunar da ake rainawa yar kaɗan, an yi wa sahabbai dandazo, aka ce annan nasa qad jama'u lakum, ko cewa mutane sun muku dandazo, fakhshawhum, ku ji tsoron su. Me ya faru? Fama zadahum illa imanan wa taslima. Kaɗan ɗin gashi nan Allah ya ba su nasara. Allah ne ke da nasara. Wallahu ghalibun ala amrihi walakin aktharan nasi la ya'lamun. Allah ke da rinjaye a cikin dukkan al'amuransa, sai dai da yawa daga cikin jahilai ba su san haka ba. ‘Yan uwa masu daraja, ina muku wasici a karo na biyu da kaina da mu kasance da'iman abadan ma'al haqqi, tare da gaskiya, walau qalla atba'uhu, ko da mabiya gaskiyan ‘yan kaɗan ne, mu je mu haɗu a inda ‘yan kaɗan suke. Ina kiran dandazan wa'yanda suke son gaskiya su zo su bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a nan gaskiya suke. Su haƙura da bidi'a, saba wa annabi ne. Bidi'a sabon ƙirƙirarren addini ne na jabu. Sunna shine da ɗaɗɗan addini wanda ya samu tun daga rayuwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa yau. Ku daina ruɗuwa da maganganun ƙarya da ake yaɗawa cewa wai 'yan ahalus sunna masu sabon addini. Ka je ka duba shi ba addinin nan na ahalus sunna ruwaya ce tabbatacciya ingantacciya na aiki da ɗabi'a da halayyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ita ko ɗariƙar su ko bid'ar su ta samu ne daga mutumin da bayan an yi musulunci ma da shekara 1000 sannan aka haife shi. ‘Yan banda juyin juya hali na jabu, ta ya za a ce wancan da ya samu asali daga ruwaya da isnadi tun daga kan annabi Muhammad, wai a ce kuma wai shine sabo? To haka faɗan bid'a yake da yaudara da ƙarya. Sai ya ce maka maƙiya annabi, masu ƙin annabi. Menene dalilin da yasa suke ƙin annabi? Ba su yi maulidi ba, ba sa yin maulidi. Alama ce babba ta ba sa san annabi dan ba sa maulidi. Ka ji jahilci da gidadanci. Ka manta wanda ya zo da addinin fa bai maulidin ba, sahabbansa ba su yi maulidin ba, matansa ba su yi ba, iyalan gidansa ba su yi ba, ahal zuriyarsa ba su yi ba, ba wani ɗaya da ya taɓa tunanin yayi. Wai yau kai da ka ƙirƙira abin da ya saba wa karantarwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai ne kuma kake da'awar cewa wai kuma kai ne masoyin annabi, wanda kuma ya tsaya akan inda annabi ya tsaya wai kuma shine maƙiyin annabi. Ban taɓa ganin rikitacce, bugagge, wawa, jahili irin ɗan bid'a a tarihin rayuwarsa ba. Sai ya juya gaskiya da gangan ya mai da ita bata. Babban misali shine alhamdulillah, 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 Allahu akbar, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Allah ya nuna shi babba ne, mai girma ne. Aka yi malam Lawan Triumph sharri da kage da kazafi, duk duniya ta gani, aka yada ya zagi annabi, ya bata manzan Allah, ya yi su'ul adabi zuwa ga janibin annabi, janibin annabi. Aka ɗauko takaddun ƙarya aka ruɗu gwamna, shikenan ya zagi annabi, malam Lawan Triumph a kulle shi akalla yanda aka kulle Abdul Jabbar. Wasu suka ce a kashe shi, malam Lawan ya zagi manzan. Aka cika gari, aka yada a social media, aka zira zancen ƙarya loko da saƙo, kwararo da dukkanin wajen fakewa, aka rikita Kano. Wasu ƙauyawa daga wasu garuruwa, eh, mu ma muna so mu ga an tabbatar da an kulle malam Lawan, yayi irin abin da Abdul Jabbar yayi. Haka yan bid'a suke, su yi ihu, su yi hayaniya, a wasu lokutan su yi rudu, a wani lokacin kai ka ce ma gaskiya ce da su, irin yadda za su dinga intisharin abubuwa, su yi a social media, su je zoron nan su faɗi, su ce an zagi annabi. Tunda na rantse da girman Allah, haka suka dinga wasu malam Jafar, haka suka yi malam Abubakar Gumi, haka suka yi Albanin Zaria. Duk malamin da ya taso dan tabbatuwar addini na gaskiya, haka za su dinga kirkiran masa sharri kala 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 kala. Duk suka gama rudin. Gwamnan Kano mutum ne nutsatse mai hankali, wanda Allah ya baiwa ta juriya da iya aiki. Ya ce a abin da za a yi, a samar da malamai, wannan kadiyar ta malamai ce, malaman shura su zo su zauna, a kira wannan bawan Allah ya zo ya kare kansa. Idan abin da ya faɗa ya tabbata ya soki annabi, ai masa hukunci. In bai soki annabi ba, ya kama hanya ya tafiyarsa. Malaman shura suka haɗu, uku daga Tijjaniya, uku daga Ƙadiriya, kaga shida kenan, uku kuma daga ahalus sunna.
Kaga ba a ba da uku daga sunna, mu ce salafiya, duk an ashe duk sun yadda mu abu ɗaya ne. Sai a ce ai izala daban, salafiya daban. Amma nan da ya taso sai aka yadda da sunna da salafiya da izala abu ɗaya ne. Da haka sai aka ba mu mutum uku kawai, a zo a zauna a tattauna. Aka zo aka tattauna. Malam Lawan a haka ne zaka gan shi, kana ganin sa kamar ka ce lange-lange mai ramar keta. A'a, kwakwalwar cike take da sunnan manzon Allah. Na farko hafizun Qur'ani ne wanda yake tafsirin Qur'ani a gane, kuma masanin sunnar manzon Allah. Ya zo ya zauna ga manyan shehunnai da suka jima a harkar karatu, ko shakka ba ma yi, kamar Malam Abdullahi Uwais. Har yanzu ɗin nan muna girmama baiwar da Allah ya masa, malami ne mai karatu amma dan bid'a. Aka ajiye shi. Ba na shakka in ka ce Malam Abdullahi Uwais ya mafi Malam Lawan karatu, amma bari ku ji inda matsalar take. Komai ƙarancin abin da ka sani na karatu, ma dama kai ne akan gaskiya, to kai za ka yi nasara da wanda yake da tarin karatu, ko da menene iliminsa. Bal'am dan Ba'ura mai ilimi ne, amma mai ilimin ya amfanar da shi? Ilimin nasa ya tashi a wofi, a tantal baɗeɗe. Saboda me? Ya bi inda bata yake, Allah ya wargaza sha'aninsa. To ita gaskiyar ce ke nasara, ba dan adadin abin da aka karanta ba. Malam Lawan ya zo ya zauna, suna kallon sa yana kallon su. Malam Lawan, ka ce kaza? Ce a ba ni na fara faɗa ba, ba ash'are malami kaza na ɗariƙa ku ya faɗa, ba ash'are kaza gashi. Sai ce min hawa min hawa min ha, sai karanta. Wannan kadiyar da kuke magana ta shayin wane, ta shayin annabi da kuke cewa, ba ni ne na fara cewa hakan ƙarya ba ne, sufi kaza ma ya ce ƙarya ne. A karatu ya dinga fitowa, mutanen gari suna ta kalla. Aka dawo mas'ala ta biyu, Malam Lawan ya sake kwalkwale mas'ala ta fito fili kowa ya gani. Aka dawo mas'ala ta uku, Malam Lawan ya ƙara raɗe mas'ala ta fito fili kowa ya gani. Kai a taƙaice, a tsururuce, a mulmula, a guri guda cif, wallahi tallahi duk malamin da ya zo wannan zaman sai da ya samu wata fa'ida wacce Malam Lawan ya masa kyautarsa ya tafi da ita gida. Kowanne sai da Malam Lawan ya masa kyautar karatu, ya masa kyautar wani alheri, sannan ya tashi ya tafi. Duk duniya ta gani, kuma duniya ta ɗauka. Da yawa daga cikin 'yan bidiya suka ce to gaskiya malaman nan na bidiya sun daɗe suna raina mana hankali, da haka wannan tafiya ta isa haka. Kaga an yi mai hadisu na rabbul gulam ko? Haka tsarin Allah yake. Abin da suka yi tsammani daga nan gurin sai dai kuma a sa Malam Lawan a mota sai gidan yari, sai kuma a tabbatar da ya zagi annabi. Sai ga a ya ce in kuka kula akwai wani ko barista ko waye makari masu gashi nan dai yana faɗa. Malam Lawan ya ce ina gaya muku, ina maimaita da karatun da nai da bayanin da nake a yanzu, abin da yake cewa ni fa ban ma yadda ba ne annabi an haife shi da wannan abubuwan, korewa nake. A tarihin hankali ina aka ce babu kuma aka ce ta zama akwai? Ni a gurina na ce babu ne kwata-kwata, ya za a ce kuma na kamanta? An taɓa kamanta abin da babu shi? Amma da aka ɗan tafi aka ɗan tafi sai ya sake dawo da maganar. Allah ya ce masa akramakumullah, na fa ce maka ni korewa nake, ban yadda ba babu. Da na yarda akwai sai a ce na yi su'ul adabi don na kamanta, to babu nema. Dole sun gamsu. To abinda zaka san dan bid'a azzalimi ne. Wani yaro daga kowa ya san shi, da an faɗi sunansa kowa ya fasadi ne yake fara zuwa ranka da an faɗi sunansa. Yana fitowa sai ya ce Malam Lawan bai ba da hujja ko ƙwara ɗaya ba. Kaji ba? Dan Allah, in dai ba ɗan bid'a azzalimi ba ne ba, wai bai ba da hujja ko ƙwaya ɗaya ba, so yake ya nuna wai yanzu duk taron al'umman Najeriya da suka saurari wannan bayani na Malam Lawan suka gamsu ya fita da hujja mai ƙarfi, so ake yanzu a gaya musu ta hanyar surutun baka kawai yanzu Malam Lawan bai ma ba da hujja ko ɗaya ba. ‘Yan uwa masu daraja, ba wannan ne abin da zai baka mamaki da 'yan bidi'ar Kano ba, musamman na Kano, da waɗanda suke taya 'yan bidi'an Kano aiki. Alƙarmawi, Nazifi Alƙarmawi, Baro-baro bai fito ya ce Annabi Muhammad ƙatar raƙumi. Amma Makari ya zo yana kare wannan maganar saboda zalunci. Wai a iya mafarkin Annabi a raƙumi. In za ka jera min duk malaman duniya kakab da suke fassarar mafarki, su zo su tsaya a gabana su ce eh, za a iya mafarkin Annabi a ga raƙumi kuma Annabi aka gani, kakab ɗinsu ba zan yarda da su ba. Saboda abin da na sani shine raƙumi dabba ce, Annabi mutum ne. Allah ya ce ya karrama mai ɗan adam. Yaya za a yi shi kuma a tsarin Ƙur'ani kakab kakab, Ƙur'ani da sunna, Allah bai taɓa ajiye Annabi ba sai a mafi ɗaukakar ɗaukakar matsayi. Yau ka idan ka ce an ga Annabi a siffar raƙumi, rage masa matsayi kai ko girmama shi kai? To bari ka ji wani abu da mutane ba su gane ba. Yau kai mafarki ma kadai ka ga wani mutum gajere a ce maka Annabi ne, ƙarya mafarkinka yake, dan Annabi ba gajere ba ne. Yau kai mafarki ka ga wani baki, baki halittar waye? Allah ne, kuma yana son kayansa. Duk ga munan baƙaƙe ne, amma Allah da ya tashi zaɓar wa Annabi kala, da ya tashi zaɓar wa Annabi launi, sai ya yi Annabi a launin fari wanda aka watsa ja akan farin. To da ka idan ka ga wani bakin mutum a mafarki aka ce maka Annabi ne, kana tashi kar ma ka ba wani labari, ba Annabi ka gani ba. Haka Muhammad bin Sirin ya faɗa, ya ce ƙarya ne, idan ka bai ga Annabi ba. A tarihin malamai kuma ba a san wani malami da ya ƙware a malamai tabi'ai, ba a san wani mutum da ya ƙware a fassarar mafarki irin Abdullahi bin Sirin ba. Wani mutum ya zo ya samu Abdullahi bin Sirin ya ce na yi mafarki na ga wani mutum launinsa kaza, launinsa kaza. Sai da ya gama launi, sai da ya gama faɗa, sai Abdullahi bin Sirin ya ce masa wannan fa ba Annabi ka gani ba. Shi ba wannan mutumin, ku gane, da ya zo ya tambayi Abdullahi bin Sirin, mutum ya ce masa ya gani. Kawai daga cikin launin da ya ba da labarin ya ga mutumin, mutumin baki ne. Abdullahi bin Sirin ya ce a Muhammad bin Sirin ya ce masa kai, ba Annabi ba baki ba ne, da haka baka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, wani abu can daban ka je ka gani, tafi. Kenan za ka ga Annabi, malamai suka ce dole sai ka gan shi a siffofi kamar haka: faritas, tsaka-tsakiya a cikin mutane, mai hanci har baka, ƙwayar idansa baka ce siɗik, gefen idansa fari tas, mai gira kamar tana neman haɗewa da juna, mai gashi yana sauka wajen kunnensa ko yana dukan kafadarsa, mai damatsa mai ƙarfi, fari tas wanda ya gaurayi da jaja-jaja, mai wushirya, mai fararen haƙora, mai cikakken gemu. Malamai suka ce ko mutum ka gani ba gemu, wallahi ba manzan Allah ka gani ba. Iya gemu. Kaji dalilin da yasa Ahlus Sunna suka bar gemu. Sunna Annabi Harun yana da gemu. Sunna Annaba Qur'ani shine abu ajje gemu. To da kaga wani mutum ba gemu, wallahi tallahi ba Annabi ka gani ba. Dan ba wani annabi face sai da ya bar gemu, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma in zai yi sallah haka yake da hannunsa. Da ka kar ka yadda wani ya ruɗe ka ko ya yaudare ka, in ba a wannan siffar ka ga Annabi ba, wallahi ba Annabi ka gani ba. Da haka wanda ya ce har ma fa wata bayani yayi na yaransu na subaye, wai Annabi yana tajalli din, yana tajalli a cikin raƙumi. Annabi yana tajalli a cikin raƙumi. Wallahi mu dai tambaya ce kawai, kuma saƙo ne kawai muke aika shi zuwa ga gwamnan Kano khasatan kenan. Sannan kuma saƙo na biyu muna aikata, muna tura shi ne zuwa ga mutanen Kano. Saƙo na ƙarshe zuwa ga 'yan ɗariƙa. Saƙon mu zuwa ga gwamnan Kano shine har yanzu ba mu ji an kira Alƙarmawi ba. Ko dai gwamna ka yadda da abin da Alƙarmawi ya faɗa daidai ne? In baka yadda ba, me kake jira da Alƙarmawi bayan saƙonmu na ƙaran Alƙarmawi ya zo teburinka? A kira shi a gaban majalisar shura ya zo ya kare kansa cewa ya aka yi Annabi ya rikide ya zama raƙumi. Mun yadda mala'iku suna rikida, mun yadda aljanu suna rikida, amma babu dalili komai kankantarsa da ya nuna Annabi yana rikida. Shine saƙonmu zuwa ga gwamnan Kano. Kai mana adalci, mabiyanka, masoyanka wanda suka yadda da tsarin siyasarka, Adam Abdallah yana magana izuwa sako izuwa gare ka. Ka yi mana mu ahalus sunnan Kano adalci, a kira Alkarmawi a tattauna da shi ya akai Annabi ya zama raƙumi. Idan mutane ba su ƙara ganewa ba, zan ɗan yi fashin baƙi kaɗan. Yanzu idan na ga wani mutum ya hau raƙumi, Kana nufin waye hau kenan? Idan na ga amala yana furzar da wuta a cikin raƙuma, wa kake nufin yana furzar da wuta? Raƙumi babban abincin da idan ya ce ke jin daɗi shine ƙaya. Wa kake nufi maciyin ƙaya? In har yanzu mutane ba su gane ba, idan na kalli shehinsu na ɗariƙa na ce gashi nan katon raƙumi, na rantse da Allah na ta da zaune tsaye. Duk wanda ka kalla a cikin al'umma ka ce ubanka raƙumi ne, ka ci mutuncinsa ko baka ci ba? Banza ɗan gidan raƙumi, ka ci mutuncinsa ko baka ci mutuncinsa ba? To yaushe za mu yadda cewa wannan ba annabi aka zaga a wannan kalmar ba? Saƙonmu na biyu zuwa ga musulman kaf Kano, ku dinga tsayawa kuna adalci, a daina ɗaukan ku hamajin ru'a, a daina tada atifar ku akan ƙarya, a dinga tsayawa ana bincike. Sannan kowane ɗaiɗaya daga cikin musulmai ɗaiɗaikun su ji tsoron Allah. Kowa ya fito ya faɗa, har yanzu muna jiran me za a yi da Alkarmawi. Saƙonmu na uku shine zuwa ga su 'yan ɗariƙar da ta haɗa su da wannan Alkarmawin, wato Tijjaniya kenan. Ku fito ku yaƙi duk wanda aƙidarsa shine annabi yana iya zama raƙumi, ko kuma an yi mafarki aka ga raƙumi annabi ne. Wani abin mamaki a wannan magana fa cewa wai in ka ga wani shehinka a mafarki ba ma shehin naka ba ne, annabi ne. Ka kenan shehin yana kama da wa? Da annabi. Wannan kuma cin mutunci ne zuwa ga manzon Allah. Na tabbatar sai da na Abubakar Balarabe ne, kuma mai kyakkyawan nasaba ne. Sannan daga annabi in dai mutum ne a al'umman nan, malamai suka ce ba a san mai darajar sai da na Abubakar ba. To ko shi in ka ce ya yi kama da annabi, ka ɓaci annabi, don bai kai kyan annabi ba, bai kai matsayin annabi ba, ba kuma zai iya yin kama da annabi ba. Annabi Yusuf ba annabi ba ne? Rabin kyau ne da shi, rabi kawai ya mallaka na kyau. Cikar kyau a dunkule aka ce gaba ɗaya na wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mata ku da suka ga Annabi Yusuf sai jawa suka yi, ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Saboda kyansa suka ce kai, wannan zai wahala ma ya zama ɗan adam ne. Wannan inda wani abu da za a siffanta shi sai dai mala'ika, mala'ikan ma mai karamci a kyau. ‘Yan uwa masu daraja, mu zama an nakuna da'iman ma'al haqqi walau qalla atba'uhu, wa najtaniba al-batila walau kathura atba'uhu, fal haqqu ablaj wal batilu lajlaj. Ita gaskiya a fili take, bata kuma dukunkunannen al'amari ne. Ubangiji ya ce wa qul ja'a al-haqqu wa zahaqal batilu innal batila kana zahuqa. Ce da su ja al-haq, gaskiya ta riga ta zo, tana zuwa kuma zahaqal batil, ƙarya da bata barin guri yake, baya zama. Zaka ku haƙura mutanen Kano, sunna ta riga ta tabbata wallahi. Innal batila kana zahuqa, duk ƙarya da bata dole ya bar guri. A gaskiya ne abin da 'yan ɗariƙu suke faɗa, su suka fara mamayar mutane, ɗariƙa ta yi ƙarfi, haka ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Kafin bayyanan 'yan izala haka ne. Su wayannan 'yan ɗariƙun mu 'ya'yayensu ne da suka haifa daga cikinsu, muka bar su saboda ba sa kan daidai, muka bi shiryan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ya laifi a ciki? Yau gashi kuma yawan mu ya kai abin da muke haifa kuma sunna muke haifa. 'Ya'yan cikin mu kaf sunna suke yi. Gaskiyar ta riga ta zo. Ana kan bata ɗin da aikata ba daidai ba, Allah sai da ya tabbatar da al'amari na gaskiya. Ita ce sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ‘yan uwa, idan sunnar Annabi ta zo muku, ku yi riko da ita. Idan bid'a ta zo, ku yi jifa da ita, ku jejjefe ta da duwatsu har guda 1000. Iya ƙarfin jifanka, iya ƙarfin ladanka, iya gwargwadon yadda ka nana mata dutse ta lime ta halaka, iya yanda Allah zai baka ƙarfi. Da me ake jifan bid'a? Da sunna.
Ka ce kar ku aikata wannan, biɗa ne, ga sunna, ka jefe ta kenan. Ƙara zaƙulo wata sunna ka ce gata, ka ɗauko wata biɗa ka ce ƙarya ce, ka nana mata dutse har guda 1000 ta guri. Kai ba ma haka ba, bita da tsinuwa har guda 2000. Wallahi tallahi ba kai laifi ba. Menene dalilin da yasa zaka tsine mata har sau 2000? Saboda ita fa kishiyanta sunnan manzon Allah take. Wal jaza'u min jinsil amal, wal jaza'u min jinsil amal, wa ma atakumur rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu. Duk abin da annabi ya zo ku yi riko da shi, duk abin da ya hana ku aka ce ku bari kawai. Allah ne fa ya faɗi wannan. Yayan uwa masu daraja, ita sunna gaskiya ce kuma wahayi ce daga Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ce: wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa. Allah ya ce na rantse da tauraron da zai faɗi. Allah ya ce na rantse da shi. Allah ya rantse, ya cancanta Allah ya rantse da abin da ya ga dama. Ce ma dalla sahibukum wa ma gawa. Anan sahibukum shine Annabi Muhammad. Allah ya ce bai bar shiriya ba, bai kuma ruɗe ba. Wa ma yantiqu anil hawa, baya furta wata magana ta son zuciya. Duk abin da zai faɗa, in huwa illa wahyin yuha, duk abin da zai faɗa wahayi ne Allah ya masa. Da haka sunnan manzo Allah wahayi ce daga wajen Annabi, daga wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka bayan da za a yi ka bar wahayi ka kama tatsuniya. Ita bid'a sharri ce, kage ce, ƙarya ce aka yi wa Allah, aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zan maimaita, ita bid'a sharri ce, kage ce, ƙarya ce wacce ake jinginawa zuwa ga Allah da manzon Allah. Na biyu, ƙari ce zuwa ga addinin musulunci. Addinin musulunci bai san shi ba, bai taba sanin bid'a ba. Addinin musulunci ƙari ne na wasu mutane waɗanda ba su da alfarma a cikin addini, marasa kima. Me dalili na? Allah ce: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ba abun gaba gaba ka gane. Allah ya ce al-yawma, ayinin yau, hajjul akbar, yawmul hajjul akbar. Annabi ya tsaya a dandanan sahabbai suna kallonsa. Kaga ga malamin malamai da almajiransa. Annabi ya ce musu a yinin yau Allah ya cika muku addininku. Annabi fa balarabe ne, da larabci ya magana. Ku ji fa me ya ce: akmaltu lakum, Allah ya cika muku dinakum, addinin da za ku rayu a kansa, addinin da za ku bauta wa Allah da shi. Wa atmamtu, kai ba ma cikawa ba, ba ma kammalawa ba, bayan an kammala an gama ba za a yi wa wani abu sabuwar rijista ba. Allah ce wa atmamtu, an ma cika shi da duk wani alkhairi. An cika duk wani alkhairi da ake so dan adam yake da buƙatuwa zuwa ga ya samu addinin. Annabi ya ce an cika, an saka komai, ba ƙari ba ragi. Allahu akbar, Allahu akbar. Ina maƙin sunnan manzon Allah da ya ƙago biɗa? Kamar kana cewa wannan bayanin na Qur'ani ƙarya ne, wanzu wa ya ƙaryata? Allah tabaraka wa ta'ala, masanin gaibu. Wa yanzu yake cewa karantarwa ka akwai kuskure? Annabi yake cewa kayi kuskure, ya za kai wannan bayanin? Dan biɗa fa abu shi sa Imam Malik ya ce wanda ya kirkiro biɗa fa abu ɗaya yake rayawa, shine annabi ya ha'inci al'umma, bai isar da sako daidai ba. Haka Maliku ya faɗa. Shi sa zaka san ƙaryan malikiya yan biɗa suke yi. Idan malikiya kuke, ku ɗabbaka maganganun Maliku. Maliku a ƙarƙashin wannan ayar cewa ya duk abin da a lokacin manzon Allah ba a yi shi a mazaunin addini ba, ya ce a yau ma har abada ba za mu karɓe shi ba, kuma ba zai zama addini ba. Ina malikiya? Ina 'yan malikiya? Ƙarya kuke, 'yan bidi'a, ƙarya kuke, ba kwa malikiya. Idan malikiya kuke, Imamu Maliku cewa as-sunna safinatu Nuh, ya ce ita sunna ita ce kwale-kwalen Annabi Nuh. Wanda ya shiga ya bi sunna, Imamu Maliku ya ce ya rabauta, ya tsira. Ya ce wanda duk ya bi sunna Annabi ya dulmiya. Imamu Malik ya ce duk 'yan bidi'an Kano kun halaka, kun taɓe, kun dulmiya, in ji Maliku. Maliku ne faɗi wannan. Kawai za a yi addini ba haƙura a yi. Kuma addinin nan shine sunna, sunna ta manzan Allah. Duk wanda ya ce fa Tijjaniya, ya fa ɗauke sunan musulunci ya raba wani. Kadiriya, ka ɗauke sunan musulunci ka raba wani. Kadiyaniya, ka ɗauke sunan musulunci ka raba wani. Kashbandiya, ka ɗauke sunan musulunci ka raba wani. Arusiya, ka ɗauke sunan musulunci ka raba wani. Ballutiya, ka ɗauke sunan musulunci ka dangana wani.
Musulunci ɗaya ne, inna dina inda Allahil Islam. Shine kawai. A ganin Allah, wallahi soyayya ce ta sa muke gaya muku wannan. Duk da haɗarin da za a zage mu, za a aibata mu, za a yaƙe mu, za a remi rayuwarmu, za a yi mana ƙazafi, tare da haka muke rintse idan mu gau mu gaya muku wannan, saboda ko ba mu da rai wannan bayanin zai ci gaba da yaɗuwa, wani zai gane kuma zai bi sunnan Annabi. Ba ma tsoron me zai je ya so. Abinda kawai muke tsoro shine Ubangijin nan da muke magana, muna sauke amanar da ya ɗora a kanmu, mun fahimci wannan ayoyin mu gaya mutane gaskiya. Ka duba yanzu fa wannan ayar gwari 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 gwari, al yawma, ayini irin na yau, Annabi yana tsaye kenan a wata rana, ranar Juma'a ce, musulmai sun haɗu, ya ce akmaltu, Allah ya kammala muku me lakum izuwa gare ku, dinakum addininku, wa atmamtu, sannan ya haɓaka komai, ya zuba komai, ya cika komai, alaikum izuwa gare ku, ni'imati, na duk wata ni'ima da za ku nema a cikin addinin, wa raditu lakumul islam dinan, na kuma yarje muku addinin musuluncin nan shine kadai addininku, ya ishe ku kuji. Ya samu gogaggiyar karantarwar Annabi Muhammad da tataccen bayani daga bakin da yake da fararen haƙora da wushirya, wanda kalmomin da annabin yake furtawa Allah ne yake zaɓa masa. Allahu akbar. Zaɓaɓɓen annabi mai zaɓaɓɓun kalmomi, mai zaɓaɓɓen Alƙur'ani, wahayin da ba a taɓa yin wahayi kamar sa ba, mai cikakken hankalin da ba a yi annabi mai hankalinsa ba. Shi fa ya tsaya ya koya wa sahabbai alwala da sallah da aikin hajji da yadda ake umara. Yau wani sai ya zo ya ce maka wai ya san yadda ake yin wani abu da za a ƙara a cikin addini. Kaga ɓatacce ne kenan. Ya ƴan uwa masu daraja, ita bidi'a da ma'abota bidi'a cin gyaran Allah suke da manzan Allah. Shi sa ma Allah ya ce am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Sannan ya ce qul atu'allimuna Allah bidinikum wallahu ya'lamu ma fi samawati wal ard. Allah za ku koya wa addinin da za ku yi, ko Allah za ku jira ya koya muku abin da za ku yi addini, bayan Allah shine ya san abin da yake tsakanin sammai da ƙasai, ku ba abin da kuka sani. Ya ƴan uwa, ita sunna ko gamawa take da bid'a a duk tarihin duniya. Sunna gamawa take da bid'a. Kar ku dudu, kar ku damu, wallahi tallahi Allah sai ya cika alƙawarinsa. Sunnan nan sai ta je duk inda ake so. Ai bari ku ji inda sunna ta gama da bid'a a karin farko. Duk wani dan bid'a ya sai ticket ɗinsa ya tafi hajji ko umara, kab ya gama shirmansa, ya gama muku ƙarya a nan, ya gama muku jahilci da wata, yana tafiya ya gama cewa mu makiya Annabi ne, yana zuwa kuma sai ya baki makiyin Annabi sallah. Wallahi da kansu zaka ce to fa mun sha haɗuwa da su, wallahi alazim ba muna faɗar wannan da wasa ba ne. Na haɗu da yan bid'a ba da su ce malam da muka zo garin nan fa abubuwa sun canja ba, duk fa mun gano fa ƙarya ake wasu abubuwan. Sun sha faɗa, Allah shine shaida. Sun gama ce mana makiya Annabi, kuma ka je ka bi Sudais, da ni da Sudais fa aqidan mu ɗaya kwabo da kwabo ba. Dan Wahabiya ne, mabiyin Ibnu Taymiyya ne a abubuwan da Ibnu Taymiyya yayi daidai. Duk su gama ƙarya suke, duk har su makarin nan, har su Ɗahiru su duk suna zuwa, duk wannan kurin ta muku yana da Qur'ani da ya je Allahu akbar, wallahi bayan Sudais yake bi, kuma ya ji ƙira'ar da take da tilawa ba wacce ake wannan kurakuran a cikinta ba. Ya bi Huzaifi dan Wahabiya, duk wanda ka ba a Saudiya dan Wahabiya ka bi. Allahu akbar, ka bi dan Wahabiya. Shi ba mutum idan ɗan yan bidiya ban suka ce ma maƙiyin Annabi, abu biyu suka yi da abu ɗaya ne fa da ƙari. Duk wanda ya ce ma maƙiyin Annabi, farkon abin da ya shine ya ce maka mai kai kafiri ne tsantsa, in ka mutu zaka dawwama a jahannama. Na biyu shine kuma gaƙin Annabi. Me dalili? A mushrikan Makka, kafiran Makka, akwai waɗanda su kawai ba su karɓi musulunci ba, da haka sunan su kafirai, amma kuma suna son manzan Allah. Kai kuma yanzu idan ya ce maka maƙiyin Annabi, ya cire ka daga musuluncin kuma ya ɗora maka layar ƙin Annabi. Kuma da yake ya fi jakin garin su ɓata, sai kuma ya je ya bi maƙiyin Annabi sallah. Kuma in ka tambaye shi, kai to me hukuncin wanda ya bi maƙiyin Annabi sallah a Saudiya?
A harami, ya bi huɗuba Arafa, ya bi waye, sai ya ce a to ko ban sani ba, ko kuma zai canja bayani ya ce a wahabiyawan can da bambanci da wahabiyawan nan. Kuma bayan duk abin da suka rubuta shi muke karanta, duk su da tsinna, wallahi bayanan su muke karantawa. Su Shuraim ko duk ahlus sunna ne kakaf ɗin su, wallahi tallahi ba wani ba wahabi ko ba ash'ari ko ɗaya a cikin su. To kaji wani dai abin mamaki. To ba ma fa a can ɗin ba, a nan ɗin ma da yawan su wallahi tallahi mu suke ɗan sirarowa su zo su bi sallah, kuma suna jin daɗin sallar mu da karatuttukan mu. Da yawa cikin su ba daɗi ne wani lokacin a zo a kama suna, za su zo ce malam wallahi gaskiya fa tana gurin ku. Kai hatta tsaftar masallaci an yi ittifaki ahlus sunna sun fi tsaftar masallaci akan yan bid'a. Ta me za ku zo ku gaya mutane? Kaga kenan wannan ya nuna a cikin ƙashin ransu sun san ƙarya suke, mu masoya annabi ne. A'a, wannan abin za a yi insha'i a yada a ɓata mu a idan mutane. Wanda mutanen wanda ba sa karatu, jahilai. Amma duk mai karatu aka na makalla, wai in ni maƙiyin annabi ne, me dalilin da zan yi sallah in yi azumi? Shi fa izo da sallah, shi ya zo da azumin, in karanta Qur'ani kuma in fassara, kuma ba na son shi. Ah, to me zan yi? Ka ji ƙarya. Kuma ya hau wasu wawaye su ɗauka wai wannan suna faɗa suna maimaitawa. Muna sake faɗa muna maimaitawa, duk maƙiyin annabi duk inda ike ya laɓe, Allah ka tsine masa albarka. Allah tsinuwa mai girma, mai kauri, mai maiko nan nagaggiya, irin wacce kana tsine masa ya gama aiki. Duk inda maƙiyin annabi yake, Allah ka tsine masa, ka tsine masa, ka tsine masa albarka. Masoyin annabi, Allah ka ɗaga shi, ka ɗaga shi, ka ɗaga shi, ka ɗaga sha'aninsa. Ƙiyayyar annabi wasa ce? Ƙin annabi fa, habba mala. Ya ƴan uwa masu daraja, ita sunna gamawa take da bid'a, ta fi ƙarfinta har abada kuma wallahi. Allah ya ce bal naqzifu bil haqqi alal batili fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Allah ya ce mu muke jefa gaskiya ta hau kan ƙarya, ta murƙushe ta, ta shaƙe ta. Sheikh Jafar ya ce ta hana ta sakat, sai ka ga ƙarya ta tafi ta bar guri, ba za a ƙara jin ɗuriyarta ba. Ya ƴan uwa masu karamci, masu daraja, ita fa bid'a da jagororin ƴan bid'a suna zuwa da abin da ya saba wa karantarwar manzon Allah ne a koyaushe. Bari ku ji shi kuma waye annabi a takaicen takaitawa. Shi annabi shine khairu khalqillahi alal itlaqi. In dai wannan halitta ce da Allah ya yi, ku ji wannan bayanin daga gare ni. In dai wannan halitta ce da Allah ya yi, to annabi shine mafi alkhairi akan wannan halittar, ko me ko waye. Ku riƙe min wannan fassara. Na biyu, wa huwa aqalun nasi. In dai wannan sunansa mutum, to annabi shine mafi hankali a kansa. Ma'ana annabi ya zarce shi hankali, tazarar sama da ƙasa. Wannan ma a ajiye min ita. Na uku, wa a'lamun nasi, shine mafi ilimin mutane kakaf, tun daga mutanen farko har na ƙarshe annabi ya fi kowa ilimi. A daidai nan yanzu me ya kamata mu ce? Dukkanin wasu siffofi na kamala da kyawu ba su cika a dangane da wani ɗan adam ba sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba wani ɗan adam da ya kusa da shi a iliminsa da rinjaye da ƙarfin hankalin da Allah ya ba annabi Muhammad. Tare da haka, tare da ya keɓanta da wannan kaso na al'amura mai girma, sai kuma Allah ya masa kwalliya da abubuwan da suka ɗari haka, sai yi masa wahayin Alƙur'ani, wahayin da bai ba wa kowane annabi ba. Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya halicci annabi Muhammad, ya cika shi, ya fifita shi, ya sa shi ya ɗari kowa a ilimi. Salawatu rabbi wa salamuhu alai. Ya ‘yan uwa, ashe wanda Allah ya tattara wannan abun Shine wanda ya bawa damar sanin alkhairi na duniya da na lahira. Shi yasa babu wani alkhairi sai da manzon Allah ya bayaninsa kafin ya bar duniya. Ba wani sharri sai da manzon Allah ya tsoratar da wannan sharrin. Kai, har sharrin da shi bai gani ba ma ya ba da labarin zuwansa kuma ya ce a kauce masa. Allahu akbar. Lalle annabin fa annabi ne, manzan manzo ne, zababben zababbe ne, cikar cika ce. Subhanallah. Tsarki ya tabbata ga ubangijin da ya cika hankalin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ‘yan uwa, Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, haƙiƙa annabi ya zo daga cikinku, azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai wahalashe ku yana damunsa ƙwarai da gaske. Da haka duk yanda zai hallale muku wannan abin da zai dame ku sai yayi wannan abu. Harisun alaikum, ya shi da kwaɗayi da so, kwaɗayi mai cike da so a kanku na abin duk da zai amfane ku a duniyarku da lahirarku. Ba ma haka ba, bil mu'minin, halayyarsa da siffarsa a dangance da muminai, ra'ufur rahim, mai tausasawa da jin kai. Allah da kansa ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta mai faddan ghalibal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Ya zo daga Abdullahi bin Amr bin As, Allah ya kara masa yadda, ya ce wata rana annabi ya yi mana hudubar sallah, ya yi mana huduba, faƙala sai ya ce innahu lam yakun nabiyyun qabli, ya ce babu wani annabi da ya zo ko aka aiko shi kafin zuwa na, illa kana haqqan alaihi, ya rataya haƙƙi ne a wuyan wannan annabin, an yadulla ummatahu ala ma ya'lamuhu khairan lahum, shi wannan annabin ya shiryar da mutanensa zuwa ga abin da ya san cewa alkhairi ne zuwa gare shi. Wajibin annabi ne ya haka. Wa yunziruhum, ya kuma gargaɗe su, ma ya alamuhu sharran lahum, duk abin da ya san cewa zai zama sharri zuwa gare su. Ba fa wai annabi Muhammad tukunna da yafi kowa ba fa, ragowar annaba ma wannan ce siffar su. To sai mu tambayi kawunan mu, yaya annabinmu da yafi hankali, yafi falala, yafi ɗaukaka, yafi matsayi, yafi ilimi, sai da aka tattara masa ilimin annabawan farko da na ƙarshe, sai aka ce kai ne cikamakinsu, kai ne limaminsu. To yaya annabin da yake banta da wannan zai bar wani gibi a cikin al'ummarsa? Ta yaya zai yi? Zai bar wa wani wani ɓangare da zai samu abin da zai faɗa. To wannan ne ya zamanto ba wani alkhairin duniya sai da annabi ya nuna wa al'umma, ba wani sharri a duniya sai da annabi ya tsoratar da al'umma. Bai bar wa kowa ƙofar da zai shigar da wani abu a cikin addininsa ba, bai bar wa kowa ba, bai ba wa kowane irin shehin ɗariƙa damar da zai ɗan cuso wani abu ba. Duk wanda ya cuso ƙarya ya cuso, kuma ba ma tare da ita, shi yasa ake faɗa da mu. Ita ce fa bid'a. Ba yanda za a yi ka cuso ƙarya a cikin addini, mu kuma muna tsaye mu shiru saboda muna tsoron kakkai mana ƙazafi ko ƙarya. Ana zuwa da ƙarya. Kun san fa duk wannan rigima fa, duk wannan rigimar da ake ɗaura malam lawan fa, wallahi abu ɗaya ne, ya saka karatun Jawahirul Ma'ani yana karanta barnar da take ciki. Na rantse da Allah iya matsalar kenan. Dan gidan Ɗahir Usman Bauchi, Alhaji Ibrahim, ya riga ya fito ya faɗa, ya daina karanta littattafan mu. Dan me mutum zai karsa littattafan? A akramakumullah, a daina? Wallahi ba za a daina ba. Yanzu aka fara. Kuka dinga sa Qur'ani littafin Allah, babanka yana tafsirinsa a Kaduna. Aka saka littattafan Bukhari, aka saka littattafan Muslim, aka kasa Tirmidhi, aka sa Ibn Majah. Muna tace muku dan Allah ku taimaka ku sa mana karatun Usulul Thalasa. Mun ce ku sa mana karatun Kashifus Shubuhat. Mun dire kwai ku magiya muke muku ku sa mana karatun Kitabut Tauhid na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Mun ce ku saka Al-Ubudiyya na Ibn Taymiyyah. Duk littattafan mu mun ce ku ɗauko ku sa ku karantar, kuma ku ce ba ku. To dan me rubuta shi? A tsari na karatun boko ma ba na addini ba, duk littafin da aka rubuta kana da iko. Ko arnan Najeriya fa ba su ce mu daina karanta Bible ba. Arnan Najeriya ba sa jin tsoron mu karanta Bible, amma ka ji wai musulmi yana tsoron a karanta littafin aqidarsa ta bata. Dan me za a dinga? Allah, wallahi sai mun karanta akan, wallahi sai mun karanta.
Annabi bai baro kowa ƙofar da zai shigar da wani abu. Saboda me? Nabiyun wa rasul, annabi ne kuma dan aiki. Me zai ƙyale? Me zai rage? Nabiyun wa rasul, subhanallah, kalmomin da daɗin ji. Annabi kuma dan aike na Allah subhanahu wataala, ya amalu bi amrillah, wanda yake aiki da umarnin Allah, wa yaqumu bi wahayillah, yana tsaye tsayin kafarsa akan wahayin Allah, wa yaqulu bi qaulillah, in ya furta da furtawar Allah yake yi, wa yaqifu inda amrillah, yana tsayawa ne inda Allah ya umarce shi, wa yanzuru bi nurillah, hangensa yana hange ne da wahayin hasken da Ubangiji ya saukar masa, wa yatadabbaru bi tadbirillahi lahu, duk abin da yake motsawa yake tadabburinsa yake shigarwa na saƙon addini, haka Allah ya sa shi wannan tadbirin, salawatu rabbi wa salamuhu alai. Wa yataharraku bi tahrikil wahyi, duk motsinsa da wahayin da ake so yake yi. Duk in ya motsa, a je Badar wahayi ne, a je Uhud wahayi ne, ai sallah a guri kaza wahayi ne, ya tsaya daidai kaza ya koyar da wata ibada, da wahayi yake motsi. Shi sa muka ce kawai ku zama ahalus sunna kun huta, saboda rayuwa ce za ku yi irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala yakhtaru lin-nasi illa ma huwa atyabu. Shi ko Annabi baya zaba mutane abu sai mafi daɗi, wa akmalu mafi cika, wa ajmalu mafi kyau, wa ahsanu mafi kyan kyau, wa aisaru mafi sauƙi, sannan wa a'azamu ajara, wanda yafi kowanne lada yake zaba maka. A daidai nan ma akwai sharhi ba. Salatul Fati ƙirƙirarren salati ne wanda ya zo daga mutumin da yake da matsaloli. Salatin manzan Allah tabbataccen salati ne wanda ya dace da wahayi ga mutumin da ya ƙara kowa hankali, kuma balarabe da ya san lafazin larabci. Sai ka zaɓa a iya nan. Amma sai ka ji wani mai ƙazantar harshe ya zo ya ce ai salatul fati ta fi salatin annabi fau, ko kana so ko ba ka so. Wannan shirman naka na ko ana so ko ba a so, ai jahilci ne. Ai mun daɗe da gaya maka mu gaba ɗaya abin da yake ɗariƙar taku ne ba ma san shi saboda bai dace da sunna ba. Ba ma iya wannan wautar taka ba. Ya ƴan uwa, dan daga wannan idan mun fahimci cewa annabi baya zaɓa mana sai atyabu wa akmalu wa ajmalu wa ahsanu wa aisaru wa a'zamu ajra, to ga wasu abubuwa kamar haka. Walidha kana atyabul manhaji huwa sunnatuhu sallallahu alaihi wasallam. Mafi daɗin tafarkin bi shine sunnarsa. Mafi cikar addini shine addinin da annabi ya zo da shi. Mafi kyawun shiriya shine shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi kyawun ɗabi'u su ne ɗabi'un annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafi sauƙin littafi shine littafin da Allah ya saukar da annabi, ya saukar wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da nassin da nassi na alqur'ani, wa laqad yassarna alqur'ana me lidhikri fahal min muddakir. Bayanin ya fito? Ba wanda baya gane sunnar annabi. Fa idza hafaza al-insanu ala manhajihi, duk wanda ya kiyaye manhajin annabi da addinin annabi da karantarwa annabi da ɗabi'un annabi da shiriyar annabi, to kana a'azama ajara, sai zama yafi kowa tarin girman lada a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Maliku ya ce as-sunnatu, ita sunna safinatu Nuh, kwale-kwale ne na annabi Nuh. Kun san duk wanda bai hau kwale-kwalen nan ba na zamanin annabi Nuh, shikenan ya halaka, ruwan tufana ya ci shi, jahannama ta tabbata a gare shi. To ku duba Maliku da iya misali, ya ce duk wanda yau yake so ya hau kwale-kwalen tsira shine kawai ya riko da sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace duk wanda ka gani bai riko da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to ya hau kwale-kwalen, ya dulmiya, ya bata. To a daidai nan Ibrahim ɗan gida ko shehi ɗan gidan shehi ya zauna sun yi muraja'ar Ƙur'ani da musussuka, kuma ya ce suna tare da musussuka. Imamu Maliku kuma ya ce duk wanda baya tare da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam batacce ne, halakakke ne. A daidai nan tambayar shine, wane ne yanzu zai bu ɗaya? Kai Ibrahim, in ka bi musussuka ka koma aƙidar duk gaba ɗaya sunnan annabi ɓata ce, kaga ka saba wa Maliku da shi ya rubuta Muwaɗɗa, shi kuma Muwaɗɗa ya tattaro sunnan manzon Allah ne a ciki. Kai kuma musussuka idan ka bi Ibrahim, yanzu ka sauka daga manhajinka na Ƙur'ani zalla, Ka yadda da bin hadisan manzan Allah, to sai ka fito kuma ka bayyana kalmar shahada kowa ya ji. Amma ba zai yi ba. Allah ya ce wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Allah ya ce ku gauraya ƙarya da bata da gaskiya. To mu a gurin mu dukkanin kuma batattu ne, dan ku kuna fassara wasu hadisai da atifar ku da tunaninku da maulanka ku ɓangaren shehi kenan. Shi kuma wancan gaba ɗaya ne ma hadisin annabin bai inganta ba a gurinsa. Kaga kai muna sa ran kila in kana jin bayani yau da gobe ka gyara. Shi yasa muke ɗan jin ɗan sansanan kai ɗan namu namu ne, ɗan namu namu, ba fa namu ba, ɗan namu namu. Maliku ya ce na ji Ibnu Shihab yana cewa sallimu lis sunna, ku miƙa wuyanku ku sallama wa sunnan manzon Allah, wala tu'ariduha min wala tu'ariduha, kar ku yi mata mu'arada, ma'ana ku yi mata kishiya. Ma min ahadin illa yu'khadhu min qawlihi wa yutrak, ba wani mutum wanda ba a ɗaukan maganar sa ai watsi da wata a ɗau wata, illa qawlu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai dai maganar manzon Allah du ake ɗauka in ta inganta, du ake ɗauka ba a barin wata. Imam Ibn Abdul Barr yake cewa al-hujjatu inda ikhtilafi sunna, ya ce hujja yayin da aka samu saɓani a kowane al'amari, ya ce sunna ita ce hujja, wa annaha hujjatun ala man khalafaha, wanda ya riko da sunna shi yake da hujja akan wanda ya saba masa. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين واهم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها. اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. الله كدوكك سنه، Allah ka ɗaukaka sunna, Allah ka ɗaukaka sunna, Allah ka karya bid'a, Allah ka karya bid'a, Allah ka ɗaukaka ka karya bid'a, Allah ka ɗaukaka musulunci, Allah ka kaskantar da kafirci, Allah ka tabbatar da gaskiya, Allah ka wargaza ƙarya. Wa qumu ila salatikum.